Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Na yi ya hanya kuma ya aka baro mutanen gidan? Ai ban san kina tafa ma, da na taho da wuri tun ɗazu. Na zo, ai ban san wallahi kina taho. Ya hanya, ya aka baro mutanen gida, ya su kawo?
Sule, kunne ke ji. Ko an ce maka ni kurma ce? Duk abin da kake faɗa yana ji. Ba ni buƙatar magana da kai ne yanzu kwata-kwata. Abin da za ka yi, ka je ka yi abin da za ka yi, ka ci abinci ka huta, in an jima mai magana, ka ƙyale ni a yanzu.
Inna, lafiya? Wani abin ne ya faru? Inna, wani abin ne ya faru?
Yanzu Sule, ba za ka ƙyale ni ba kenan? Na ce magana ka damuna take ta dai mun yawo a cikin ƙwaƙwalwa ta, ka ƙyale ni mana. A'a.
Akwai maganar da nake son yi, amma kafin mu fara maganar nan, masoyiya, ina son ki kwantar da hankalinki, ki nutsu da kyau, ki fahimci abin da zan faɗa miki. Na farko, ina son duk abin da zan faɗa miki a wannan zama da muka yi, kada ki ɗauke shi a matsayin na yi shi ne saboda ƙiyayya ko rashin ganin mutuncinki ko wani dalili. Abu na biyu, ban san mata da hankali ko a yi ta kawo zaune tsaye akan wannan magana. Cikon na uku kuwa, ina son ki bani hankalinki ne ka cokal, ki fahimci magana ta da kunnen basira. Kada ki fahimci magana ta bai-bai. Dan Allah dan Annabi, ina son ki nutsu ki saurari wannan abun.
Yaya, Gaba na faɗuwa yake yi fa.
Na.
Ka daina jamun rai.
Kar gaba. Na yanke shawaran zan ƙara aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, aure?
To me na tashi tsaye? Wannan ai maganar zaune ne, ki zauna da Allah.
Aure fa kace.
To wannan maganar zama ne, ki zauna mu yi magana da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati.
Zaman aure.
Zaman aure.